لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Yau muna 6 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta Annabi alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina alaihi salatu wassalam 2026. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a wannan gari na Bauchi, anguwan Wunti, zawiyan Baban Muna, za mu fara da amsa tambayoyi insha Allah tabaraka wa ta'ala gwargwadon iko. Bismillah malam bayani.
Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace salamu alaikum wa rahmatullahi. Ina yi wa malam barka da shigowa wannan wata mai alfarma. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Malam, tambaya na a nan ita ce, a shin shafa'i da wutiri ana karanta wasu surori bayan a sabbi da kuma kuliya, akwai wani surori ne da ake karantawa bayan su? A sha ruwa lafiya.
Na'am, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A shafa'i da wutiri, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin su da surorin da yake karantawa, surori uku ne. A raka'a farko shafa'i, an ce shafa'i ita ce raka'a biyu, wutiri kuma shine raka'a ɗaya. To a yanda ake yi kafin karanta surorin, ana iya a yi raka'a biyu sai a yi sallama, sannan sai a yi wutiri ƙwaya ɗaya sai a yi sallama. Wannan shi ya fi. Kana kuma iya ka haɗe su duka ukun ba tare da sallama ba, sai ka yi musu sallama ɗaya. To surorin da manzo Allah kuma yake karantawa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam su ne: a raka'a farko na shafa'i manzo Allah yana karanta suratul a'la, sabbi isma rabbikal a'la, suran da manzo Allah yake karantawa kenan. A raka'a na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, zuwa ƙarshen sura. A witiri kuma wanda ake yin ta ƙwaya ɗaya, raka'an ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta qul huwa, wasu kuma suka ce da falaki da nasi, amma qul huwa ita tafi tabbata. To wannan yadda ake yin shafa'i da witiri kenan. Sannan kuma dangane da wasu surori, shin lallai ne sai waɗannan surorin tabbas zaka karanta a cikin shafa'i da witiri? Ba lallai sai su ba, zaka iya karanta wasu surori. Abin da yake wajibi a cikin su shine Fatiha. Amma bayan Fatiha surori zaka iya karanta, amma ka karanta abin da Annabi yake karanta cikin da sauran abubuwa. Akwai littattafai, kai ko da kai ɗalibin ne, akwai fannin da zaka ga baka san shi ba. To kar ka ɗauke shi daga littafi direct ka cire shi, ka je gaban ma'abota fannin su koya maka shi. Idan ka iya fannin, to sai ya zama akwai wasu littafi waɗanda suke kuma ba su ɗatu ne wanda zaka iya zuwa ka yi iddila'i daga baya, wannan kai kaɗai ba laifi. Amma ya zama na dai cewan farkon abin sai ka ɗauke shi a gaban malami. Dan wanda bai da malami sai kaga kuma ana ta samun kwakyariya a cikin al'amura da sauransu. Sai kaga an zo tun daga abin da ya shafi wajen fassara da fahimtar karatun da yanda abubuwan yake. Kaman kullum an sha ba da misalai, malamanmu suna faɗa cewan, daga aka karge a hannunka, malamanmu suna faɗa cewan akwai wani wanda ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hadisi da manzo Allah yake cewa wato habbatu sauda ko al habbatu sauda dawa'un li kulli da'i. Annabi ya ce ƙwayan nan na habbatu sauda magani ne wa dukkan cuta. To lokacin ba a fara yin ɗigo da 'ya'ya ba haka akan baƙaƙe. Da ya zo ya karanta, karantawa da yake ba gaban malami ya ɗauka ba, sai ya karanta da alhayyatu sauda, baƙar macijiya, dawa'un li kulli da'i, magani ne wa kowane cuta. Sai je kama baƙin macijiya ya kashe kuma ya ce ya mutu. Kaga me ya jawo ya mutu? Rashin zama a gaban malami. Da ya zauna a gaban malami, to kai ma kar ka je akwai abubuwan da zaka haɗiya wanda in ba a gaban malami ka ɗauke su ba sai a samu matsala. Kuma duk matsalar da muke ciki a yau ɗin a ƙasar nan ba wani abu ba ne, waɗanda suka zamanto sun shigo ɓangaren almajirta da ɓangaren ilimi. Mutum in ka ce ya nuna maka malamai cikin yatsunsa 10, ba zai iya nuna maka ba, ba zai iya nuna malaminsa ba. Amma ni yanzu kun ga ko a nan ka ce nuna malami na, zan nuna ga ɗaya, mala da mutallafi malami na ne. Zan kuma lissafo maka ba 10 ba, in 20 kake so zan lissafo maka, kuma a garuruwa daban-daban.
To ala ayyi halin dai ana buƙatar mutum ya zama yana da malami, yana da malamai da yake ɗaukan karatu a gurinsa. Wannan abin zai taimake shi ƙwarai da gaske, zai sa shi ya tsallake duk irin wato fajuwa da ake samu da karaya da ake samu a cikin ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Wai suna faɗa suna cewa tasaddara littadrisi kullu muhawwisin, kowane gauɗe kawai shikenan sai zo shi ma karantarwa. Ƙasar Najeriya yanzu sai a hankali, dinga a hankali ka ga mutum, musamman yadda social media ta yi arhaɗin nan, wani ma in ka bar shi ba zai iya rubuta sunansa da baƙaƙen ajami ba, amma in ka yi magana zai yi zagi, zai yi kaza. Ilimi ya zamanto arha, abinda baka gani yanzu a ɓangaren likitoci, zaka iya zuwa ka samu likita wanda ba likita ba, da wahala ka gan shi ya shiga gurin likita ya ce shi ma ya ce. Kun taba gani da Allah? Ko ka taba ganin wani injiniya ya zo yana bayani kawai sai a shiga comment ana faɗan ƙarya kake injiniya, ba abin da ka faɗa ba haka ba ne? Wanda ake wa haka malaman musulunci, wanda ake wa haka malaman musulunci. Kuma an raini yara akan ƙiyayya, zuciyarsu ta cika da ƙin kawai in ka saba da su aqidan ku ba ɗaya ba, kawai zagi zagi. To abin da muke faɗa musamman wa yan uwanmu yan dariƙa, ku kar ku zamanto irin haka. Ko mutum ya faɗi ra'ayin da ba naku ba, kar ku dinga kawai tunda ka san ilan baka san me ya faɗa ba ka shiga kai ta zagi. Kar ka yi zagi, ku rabu da su. Su tarbiyyar su kenan, su yi ta zagi, a bar su. Allah ya kiyaye.
Amin. Sai wani ya ce assalamu, Allah ya ƙara zakin faira lafiya da nisan kwana. Maulana, ina da tambaya, menene hukuncin asiri na mallaka da ake yi don mallake mace?
Asiri dai haramun, kai tsaye yin asiri haramun, ka yi ta nema. Amma dai wani wahala ne a banza, ina gaya ma in ta zo ta sha wahala a gidanka guduwa za ta yi. Yawa, don haka magana ta gaskiya kawai ka abun nan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Barkan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce assalamu warahmatullahi, Allah ya ƙara malam Sheikh lafiya nisan kwana. Ya ce Allah ya jarrabe ni da matsala wajen ɗahara, idan na yi fitsari yanzu sai an jima zan yi ɗahara, kuma ina son yin lazimi, to shin dole ne idan zan yi koko sai na yi ɗahara?
Lazimin wani iri ya danganta, sai ka faɗi lazimin. Allah tabaraka ta'ala na farko ya baka lafiya, duk masu irin laruran da ma dukkan larura Allah ya ɗauki, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zama da misali kana da yawan bawali zaka yi lazimi, to wani irin lazimi? Idan ya zama da kaman a wuridin lazimi ne namu na ɗariƙa, wannan kaga dole sai da alula, musamman in wazifa ma dole sai da alula, ba a yin sa babu alula. Amma misali kai mutum ne mai yawan son ambatan Allah, mai yawan son ambatan Allah, to kuma kana da wannan larurar, to ba za a ce duk cikin ambatan ba kuma sai kayi alula. Wannan kaga bai zaman to wuridin lazimi ba. Amma shi ma kuma muna ba da shawara duk da haka din, shi cikin wani musiban a ciki alkhairi yake. Gashi musiba ne Allah ya jarrabe ka da shi, amma sai ya zamo maka alkhairi in ka daure duk lokaci kana yin alola akai akai. To saboda alola tana da falala, daga cikin falalanta manzo Allah yana faɗa in mutum yayi alola zai iya yiwa alolansa ƙarshen ɗigon ruwansa zai ɗiga masa, insha Allah zai ɗiga da dukkan zunubansa, in ji annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ma gashi shekara tun 2003 ina kurin junior, gashi nan mala da mutallafi shi ya koya min wannan hadisi, a gabansa na ɗauke shi. To ana samun irin waɗannan, don haka yana da kyau a daure duk yanda za a yi dai a dinga yawaita alolan insha Allah. Amma in wuridin ka wuridin lazimi ne, dole sai da alola. Allah ya samu dace.
Amin. Sai wannan ya ce tambaya ta, shin ya halatta mace mai janaba ta riƙe littafi kamar Ƙur'ani juz'i, kamar juz'i, ko ta yi karatu? Muna godiya, Allah ya ji kan iyaye.
Halatta ba.
Na'am.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta yi yanzu, ba ma juzu'i ba, sai kaga wai an ce wai mata su dinga riƙe Qur'ani izu 60. Wannan kaman karatu sai sa muke faɗa, ɗauki karatu a gaban malamai, kar ku dinga ɗaukan karatu da ake a midiya haka kuna zuwa gaban malamai. Wannan fa sunan shi wa'azi ake yi. Yanzu ka zo nan wajen tafsirin ka zauna ka ce a nan kake koyon tafsiri saboda Allah, nan kawai ana yin wa'azi ne. Amma ka je gaban malamai ka naɗe nan cikin alari in ka duba sai ya maka wannan bayani. Bayan da za a yi mace haka kawai a dinga sata ta dinga ɗaukan Ƙur'ani izu 60, wasu ma su halatta mata in tana haila, wai ai babu komai. Ba daidai ba ne wannan, bai halatta ba, bai halatta ba, bata da tsarki. La yamassu illa al-mutahharun kawai, ba mai taba alqur'ani sai wanda yake da tsarki. Dan haka kuskure ne, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa a gane.
Amin. Wannan ya ce ya halatta mai azumi ya shafa turare?
Turare? Eh, idan ya zama na turaren bai da ƙarfin da zai shige maka can cikin makoshi ba, dan turare ne dan sama sama. Amma yanzu kamar irin body spray da ake shafawa, kaga mutum ya fesa body spray sai ka ji ɗacin sa har cikin makogaranka, kaga wannan ba za ka shafa ba.
Ko ka ji wani turare mai ƙarfi yana shige maka ciki, wannan bai kamata ba, ya kamata a dinga yin sa baya baya.
Wannan ce, me laifin mai azumin da baya yin tarawih?
Azumin sa yana nan, ya rasa babban lada kuma. Insha Allah azumin sa yana nan, amma dai ya rasa babban lada, babba fa sosai. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai wannan na ƙarshe ya ce, salam, Allah ya ƙara wa zakin faira lafiya da nisan kwana. Don Allah a yi ƙoƙari a samar mana da application don complete tafsir, saboda ko bayan Ramadana za mu iya sauraron karatunka ko da babu data.
Application? Ban gane ba. Ok, irin wannan. To wannan kaga alhamdulillah mu mun yi iya namu, ai mun yi karatun. Masu himma kuma sai su ɗauka su haɗa. Da ire-iren ka kila ba ka iya haɗa application ɗin. Duk wannan Allah yadda sai ka yi. In ya zama an ce zan zo in yi karatu kuma zan tsaya haɗa application, kaga shi ma wani sabon makaranta ne, sai na je na koyo kenan. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tashi mana daga kullu ma rahmatin min Allah. Na'am,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A jiya mun tsaya a wannan aya yanda mun fassara ta, amma akwai gaban da ba mu karasa a cikin ta ba. Ubangiji yana faɗa fa bima rahmatin min Allah, yana faɗan abubuwa da yi wa sahabban annabi guda biyu, yanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ji tausayin sahabban manzon Allah, ya yafe musu laifin da suka yi na saba wa umarnin manzon Allah. Sannan abu na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa manzon Allah ya zama tolan yinul janibi, shi kansa annabi yana da sauƙin hali, baya kausasa musu tare da laifin da suka yi na saba wa umarninsu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kyare su ba. Allah sai yake cewa fa bima rahmatin min Allah, saboda wannan rahama da Allah yake da shi tabaraka wa ta'ala, linta lahum, yasa kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka sauƙaƙa wa sahabban nan, ka ji tausayin su. Walau kunta fazzan, da ka kasance mai kaushin magana, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faggo min haulika, da duk sahabbai sun watse daga gare ka ya rasulullahi. Allah ya ce fa'fu anhum, ka yafe musu, ka yi musu afuwa, wastaghfir lahum, ka nemi in gafarta musu ya rasulullahi. Sannan kuma kar ka watsar da su duk da abin da suka yi, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawaransu cikin al'amari. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, amma bayan kun yi shawaran da kai da sahabban, in za ku zartar da wani abu to kar ku dogara da shawara, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro da shi. Da Allah ya ce wa manzo Allah fa shawiru fil amri, ka shawarce su cikin al'amari. Shin ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi yana buƙatar shawaran sahabbai ne? Annabi bai baya buƙatar shawarar sahabbai saboda wahayin ubangijinsa ya wadatar da shi. To amma me yasa aka ce ya nemi shawaran su? Ya nemi shawaran su ne saboda Larabawa suna da wata al'ada, idan aka nemi shawaran mutum zai ga an girmama shi, an daraja shi. Sai Allah ya ce to saboda sahabban nan su ji ka mutunta su, ka daraja su, ya Rasulullahi wa shawirhum fil amri, ka nemi shawaran su a cikin al'amarinka, a cikin abubuwan da zaka yi. Amma bayan shawaran, bai za azamta fatawakkal ala Allah, in an yi azama za a yi abin da aka nemi shawara akai, a dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. To.
A wannan ƙarƙashin aya, kamar yadda kuka faɗa, kamar yadda muka yi bayani jiya, akwai sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya faɗa, wanda wannan sifan Allah ya yi manzon Allah jibilliyar annabi haka take. Shi manzon Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam. Sabanin ni da kai, ana buƙatan sai mun nema mun yi tadribi yau da gobe. Shine da Allah yake ce masa walau kunta fazzan ghalizal qalbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai bakan magana ba ne, annabi baya yin magana kaji yana soka wa mutane bakan magana. Sannan laysa bi ghalizil qalbi, annabi ba mai kaushin hali ba ne, mai kaushin zuciya ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. In kai abu ya ce bazan yafe ba, bazan yi kaza ba, ta gaya ma magana, annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Mun faɗa jiya cewa sayyidina Abdullahi bin Umar ya ce ya karanta at-Taura, ya karanta Linjila. A cikin attauran nan ya karanta sifofin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin sifan da ya karanta annahu laysa bi fazzin, annabi ba mai kaushin magana ba ne, wala ghalizin, annabi ba mai kaushin hali ba ne, wala sakhabin fil aswaqi, annabi baya shiga kasuwa ka ji muryarsa ce ce ce. Ka san yanzu akwai wanda in ya shiga daga nesa ma zaka ji yana ta daga murya. To irin wannan annabi baya haka sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da iyalansa, yanda iyalansa zaka ga suna faɗan halin annabi in abin yana burge su. Annabi idan mace matarsa ta zo ta ce masa, ko sahabinsa ne ya zo kaman yana bayan manzo Allah haka, sai yana yi wa annabi magana. To annabi baya haka, ya kalle ka haka, ya juya wai gama da wuya, saboda zai ɗauki haka kaman ya kaskantar da kai. Annabi sai ya juya gaba ɗayansa, sai ya kalle ka, sai ya ce me kace? Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda karamci irin na manzo Allah, annabi baya dagowa da wuya. Sannan kuma zaka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake, akwai maganar da in an gaya wa annabi kai ka ce, wato kai ka ce in an faɗi wannan maganar duniya za ta tashi. Wata rana manzon Allah sun fita da Nana Aisha radiyallahu anha. Matan manzon Allah biyu ne, amma ɗaya ta ɗan girma haka, ita kuma Nana Aisha tana budurwa. Da Nana Aisha ya kasance tana budurwa, sai a raƙumin da Nana Aisha take kai suna tafiya tare da Annabi. Nana Aisha tana kan raƙumi wanda yake saurayin raƙumi, kuma ba kaya, kuma ga ita budurwa, kuma ba ta da nauyi. Ita kuma wancan ɗayan matan manzo Allah ta ɗan girma, kuma raƙuminta ya gaji. To manzo Allah shi kuma yana son in suna tafiya su sa shi a tsakiya suna tafiya tare, baya son a bar ɗaya a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ɗan samu wani guri sai ya ce wa Nana Aisha, ya ce yanzu ki yi haƙuri, ke za mu ɗaga ki daga kan raƙuminki da ke da kayanki saboda ba ku da nauyi. Za mu mayar da ku kan raƙumi mai ɗan nauyi, shi kuma wanda bayi da sauri sosai. Ita kuma da take da nauyi mu mayar da ita kan raƙumi mai lafiya saboda mu tafi tare. Kaga yayin ya adalci. Nana Aisha kun san kishi irin na mata. Sai ta kama kuka, sai tana cewa anta allazi yaz'umu an-nasa annaka nabi. Eh, kai ne ake cewa kai annabi ne, amma ba tana nufin har zuciyarta ba, ai kun sani. Ta sani. To ta yadda zaka gane shi da yake rahmatun lil alamin ne. Annabi sai ya kalle ta sai ya ce a fi shakkin min zalika ya umma Abdullah, kina kokwantan haka ne ya umma Abdullah? Kawai sai ta kalli annabi ta ga ga abin da ta faɗa, ga irin halin da manzo Allah ya mata. Sai ta ce ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi
Ta ce wallahi na shaida kai annabin Allah ne. Saboda irin hali na manzo Allah. Manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam ana zaune a masallaci kamar yadda muke zaune haka. Yanzu ya zaka sifanta wani ya shigo kawai sai ya tsaya a lungun nan kawai jikin masallaci dungunan sai ya kama tsula fitsari. Ya zaka suranta? Kaga kanshi za ku yi kurarun washi. To annabi balaraban kauye ya zo sallallahu alaihi wasallama, kawai ya zo kawai a cikin masallaci sai ya kama fitsari. Da ya kama fitsari sahabbai suka tashi, kai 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 za a yi kansa. Manzo Allah ya ce la tazrimu, la tazrimu, kar ku razana shi, ku bar shi ya gama fitsarinsa a cikin masallaci ba. Aka gama fitsari, manzo Allah ya ce ku kira shi ya zo. Ya zo ya ce masa to bawan Allah, wannan gurin da ka zo kai wannan fitsarin ba a yi shi don fitsari da kai yanzu ba. Inna ma buniya li zikrillahi was sala, mun gina shi ne saboda zikirin Allah da yin sallah. Balaraban sai ya jingum, sai ya kwatanta abin da annabi ya masa, halin da manzo Allah ya nuna masa da halin da sahabbai suka yi masa, ya gaba haɗi sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ya ce Allah ka ji kanani da Muhammadu, kar ka ji kan kowa tare da mu. Manzo Allah ya ce laqad ajarta wasi'an, ka tare abu mai faɗi, ita ce rahamar Allah. To shine fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Za a yi ta kawo maka irin wannan mawaƙif din na manzon Allah, linul janibi na annabi, abin ya shige tunani.
Wani dattijo ya zo, wata riwaya ta ce wani samari ya zo wajen manzo Allah, ana zaune, annabi na zaune a cikin sahabbai fa, sai ya ce wa manzo Allah, ya rasulullah. Annabi ya ce na'am. Daga nesa yana ɗaga hannu ya ce atazalli biz zina, annabi kai min izini in je in yi zina. Sahabbai suka kalle shi, kai ka ga mutum kai zaka ce? Annabi ya ce da'ur rajula wa man yas'al, waje na ya zo yake tambaya na ku ƙyale shi, ba ruwan afsihu lahu, ku matsa masa. Yana zuwa manzo Allah ya jawo shi kusa, ya sa gwiwoyinsa yana saitin gwiwoyin annabi. Manzo Allah sai ya ce masa alaka bintun, kana da ya? Ya ce eh ina da ya. Ya ce za ka yadda a yi zina da ita? Ya ce a. Ya ce su ma mutane ba su son a yi zina da yasu. Ya ce alaka ummun, kana da mahaifiya? Ya ce eh. Za ka yadda a yi zina da ita? Ya ce ba zan yadda ba. Ya ce su ma mutane ba su son a yi zina da mahaifiyarsu. Alaka uktun, kana da yar uwa? Ya ce eh. Za ka yadda a yi haka da ita? Ya ce a. Ya ce su ma mutane ba su son a yi da yar uwansu. Manzo Allah sai ya ɗauki hannunsa mai albarka sai ya dora akan kirjinsa ya ce Allahumma dahhir qalbahu wa azhibir rijsa anhu. Allah ka tsarkake zuciyanka, cire wannan kazantar. Yace ya zauna a gaban manzo Allah, abin da yake so a duniya shine zina, amma bai tashi ba sai da ya zama abin da yafi kyama a duniya shine zina. Rahama irin na manzo Allah, haka annabi yake. Kai hatta rahmatun bil usatifa da masu sako an kawo irin su na Aimanu. Na Aimanu yana Allah ya jarrabe shi da shan giya, sabon annabi. In ya sha giya an kawo shi gaban manzon Allah Annabi kai a kawo shi yau, wata rana gobe a ƙara kawo shi ya sha giya, ji ba a ƙara kawo shi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ranar manzon Allah ransa ya ɓaci, ya ce kai kan kullun sai an kawo ka ka sha giya, kullun sai an kawo ka ka sha giya. Sahabbai annabi ya ce ku dake shi. Shikenan sahabbai sai suka ɗauki takalmi, annabi yana kallon su sai suna dukan shi. Kullun sai ka sha giya, Allah ya tsine maka. Annabi sai ya ce ku dakata, ku dakata. Ya ce la takunu aunan lishaytani ala akhikum fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kar ku zamanto mataimaka shedan akan dan uwanku, dan uwanku ne yana son Allah, yana son manzon Allah. Tare da haka kuma dan ka gane raba irin na annabi shine kaman abin da ake cewa, kun san a gidan sarauta akwai wanda ake ce mai wawan sarki ko? To kaman wannan ka san yana ba sarki dariya. To shi na imana haka yake, in ya zauna da manzo Allah sai ta yin abubuwa wanda za a yi ta dan yin dariya haka. Wata rana ya ji wani balaraban ƙauye yana tallan zuma, ya ce a sai zuma, an rasa mai saya, ya ce zo mu je akwai mai saya. Yana karɓan zuman ƙwaryanta sai ya shiga gidan annabi ya ce annabi ga kyautan zuma. Sai ya bashi, sai ya kama hanya ya tafi abinsa. Annabi ya fito zai tafi masallaci sai ya ga balarabi ya ce ba fa fito min da kuɗin zuma ba. Ya ce wani zuma? Kuɗi na ina? Ya ce wani ne ya karɓa, ya ce kai za ka saya. Annabi ya ce nu'aimanu kenan, nu'aimanu. Sai yi dariya, ya ce to aje a kawo masa kuɗin sa a biya shi. Sai na Anas bin Malik yana faɗa yake cewa na zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10 ina masa hidima, amma manzo Allah bai taɓa ce min Anas me yasa kai kaza, kuma bai taɓa ce min dan me yasa baka yi kaza ba ko so ɗaya. Yace haka manzo Allah yake mu'amalanta na. To haka dai fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. To mu ma ana son mu kwatanta mu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba za mu zamanto irin annabi ba. Fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ai mai kyau ba zai taɓa yin daidai da mummuna ba. In an maka mummuna, idfa billati hiya ahsan, kai karama da abin da yake shine mafi kyau. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai kaga wanda tsakaninku akwai gaba mai tsanani, ka annahu waliyyun hamid, zaka ga kaman ya zamanto majibincin lamarin ka, masoyinka. Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Har Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. In shaitan yana raya maka wani abu, kar ka yi haƙuri. A zo ana ta magana ka ga bakin titi ana shaitan yana ta zuga ka, kar ka yi haƙuri, je kai nazghun fasta'iz billah, ka nemi tsari ga Allah. Ubangiji yana cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Ku yi ruge, ku yi gudu, ku yi rige-rige zuwa neman wata aljanna da faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai. Uiddat lil muttaqina, wanda an tanade ta ne wa masu tsoron Allah. Yaya sifan masu tsoron Allah nan? Allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i, su ne masu ciyarwa cikin lokacin suna da shi su ciyar, in ma ba su da shi ma su nemi dan kaɗan su bayar. Wal kaziminal ghaiza, su ne kuma masu haɗiye fushin su. In an yi maka abu zaka haɗiye fushi.
Wal afina anin nasi, masu yin afuwa wa mutane, wallahu yuhibbul musinin, Allah yana son masu kyautatawa. An samu hadisi daga Sayyidina Anas, daga Mu'az ibn Anas, daga babansa radiyallahu anhu ma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, kaji albishir daga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce man kazama ghaizan, wanda duk ya haɗiye fushinsa, wa huwa qadirun ala an yunfizahu, amma yana da daman kuma ya zartar da fushin. Misali wani ya maka wani abu kuma gashi ka kama shi red handed, in ka ga dama za ka kashe shi ma ko ka daddalla mai mari, kuma ya bata maka rai, wa huwa qadirun ala an yunfizahu, sai ya haɗiye fushin, aka mai aka fusata shi ya haɗiye. Manzo Allah ya ce da ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usil khalaiq. Ranan kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira shi, taron halittu gaba ɗaya suna nan. Allah ya ce masa ta yukhayyirahu min al-huri ma sha'a, ya ce ga matan aljanna nan, zaɓi ya adadin abin da kake so, saboda ka haɗiye fushi. Manzo Allah yana faɗa yana cewa kadal halimu ay yakuna nabiyyan, mai haƙuri ya kusata kai ka ce ya zamanto annabi. Manzo Allah ya ce law kana sabru rajulan lakana rajulan salihan, da haƙuri mutum ne da ya zama mutum nagari. ‘Yan uwa, koyi haƙuri, haƙuri bin Allah, haƙuri bin iyaye, haƙuri bin na gaba, haƙurin zama da iyali, haƙurin zama da ‘yan uwa, haƙurin zama da kaza. Allah bai taɓa ba mutum riba bayan imani ba sama da haƙuri. A koyi haƙuri akan dukkan al'amura. Sayyidina Abdullahi bin Umar yana cewa a dogon hadisi, wani mutum ya zo wajen manzon Allah ya ce wa manzon Allah, ayyun nasi ahabbu ila Allah? Manzon Allah, cikin mutane wani mutum ne Allah ya fi son sa? Wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Cikin ayyuka wani aiki Allah ya fi so? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul nasi ila Allah ta'ala, mafi soyuwan mutane a gurin Allah, anfa'uhum linnasi, anfa'uhum linnasi shine mutumin da yafi amfanan mutane. In dai kana amfanan mutane, to kai ne mafi soyuwa a gurin Allah. Wa habbul a'mali ila Allah, aikin da Allah ya fi so ta'ala, sururun yudkhiluhu ala muslim, wato farin ciki da zaka shigar a zuciyar musulmi, musamman a wannan watan. Muna kira ga masu hali, farin ciki da zaka shigar a zuciyar musulmi, ba aikin da Allah yake so sama da wannan. Aw yakshifu anhu kurbatan, ko kuma muka samu musulmi na cikin tsananin buƙata, ka yaye masa wannan damuwan, Allah yana son haka. Aw taqdi anhu dainan, ko in ka same shi yana da bashi ka biya masa. Aw taqrudu anhu ju'an, ko in yana cikin jin yunwa ka bashi abin da zai toshe hanjinsa da shi. Manzo Allah ya ce wala an amshi ma akhin fi hajatin, in samu dan uwana yana da wata buƙata in raka shi ya je dan biyan bukatansa, ahabbu ilayya min an atakifa fi masjidi haza. Annabi ya ce yafi mun soyuwa akan in zauna yin itikafi cikin wannan masallacin nawa. Ma'ana yanzu idan wani a anguwanku yana cikin jin yunwa, yana cikin matsala, da ka tashi ka tafi Makka ka je masallacin manzon Allah ka yi itikafi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadana, abin da yafi soyuwa a gurin Allah wancan mabukacin ka biya masa buƙata, Allah shi yafi so, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce in yi itikafin nan shaharan, ko da tsawon wata ɗaya ne. Manzon Allah sai ku ji Annabi sai ya ce wa man kaffa ghadabahu, duk wanda ya danna fushinsa, satara Allahu auratahu, to Allah zai rufa masa asiri. Kuma ka lura sosai, ku gwada wannan, ko akan abu ake yi, ana cewa mutum ya haƙuri, ya haƙuri, ya ƙi, to in Allah ya daga ƙarshe shi zai yi nadama, shi zai yi nadama. Ko akan ka ne ka gwada ka gani, in an ce ya haƙuri kai, ko tafiya ake yi yanzu, ana tafiya akan titi, kana akan abin hawa, in kana sauri, in ka nan kai nan ka kasa haƙuri, ƙarshe sai kaga ko ka yi hatsari ko kaga ka kusan ka yi hatsari. Haƙuri yana da riba, mutum ya dinga danna zuciyarsa. Manzo Allah ya ce wa man kazama gaizahu, wanda ya danna fushinsa, walau sha an yumdiyahu amdahu, kuma inda yana da iko zai iya zartar da fushin, mala Allahu qalbahu raja'an yawmal qiyamati, ranan kiyama Allah zai cika zuciyarsa da cikakken raja'i. Wa man masha ma akhihi fi hajatin hatta yatahayya lahu asbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam. Duk wanda ya je ya bi dan uwansa, dan uwansa na da buƙata, ya biya wa dan uwansa buƙata, ranan da kafafu akan sirabi suke zamewa suna shiga cikin jahannama, kai kuma Allah zai tabbatar da digadiganka. Sayyidina Abdullahi bin Umar yana cewa manzo Allah ya ce ma min jur'atin a'zamu ajran inda Allah, babu wani musifa da mutum zai kwankwada wacce tafi girma a gurin Allah min jur'ati ghaizin kazama, sama da kwankwadan wani bala'i wanda fushi ya cika zuciyar mutum sai ya danna wannan fushin, yayi haka ne ibtiga'an liwajhillah. Ce amara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-awamir.
Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan umarni allati hiya bi tadrijin baligin, wanda Allah ya yi wa manzon Allah ya bi umarnin nan mataki mataki, kuma akwai hikima a ciki. Wa zalika annahu amarahu bi an ya'fuwa anhu. Allah ya umarci manzon Allah ya yi wa sahabbansa afuwa malahu fi khassatihi alaihim min tabi'a, abin da su sahabban suka yi na saba umarni annabi ya yafe. Falan ma saru fi hazihi daraja, lokacin da manzo Allah ya yafe musu suka kai darajan annabi ya yafe musu, amarahu an yastaghfira fi malillahi alaihim min tabi'a. Allah ya ce to ni ma sun min laifi, ka nema musu gafara kuma yanzu a gurina. Kaga mataki na biyu kenan. Fa idza saru fi hazihi daraja, idan suka kasance a wannan darajan ka yafe musu, ka nemi in gafarta musu, saru ahlal istisharati fil umuri, sun zamanto zaka iya neman shawarar su cikin al'amura. Sai yasa yan uwa ku riƙe annabi, a riƙe annabi. Kun ga dai Allah yana cewa annabi ya nema wa sahabbai gafara. Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Ibnu Atiyya, abu na biyu in ji al-Imam al-Qurtubi ya ce Ibnu Atiyya ya ce wa shura min qawaidish shari'a, shura shawara yana daga cikin ka'idoji na shari'a, wa azaimil ahkami, daga cikin manya-manyan hukunce-hukunce. Yace man la yastashiru ahlal ilmi wad dini fa azluhu wajibu. Idan mutum yana kan wani mukami amma baya shawartar malaman addini akan abin da ya shafi addini, to wajibi a kwabe shi. Sai ya ce haza ma la khilafa fihi, wannan babu saɓani a tsakanin malamai. Wa qad madaha Allahu almu'minina, Allah ya bi mu'minai bi qawlihi, da faɗin sa, wa amruhum shura bainahum. Duk yanda mu'minai suke al'amarin su shawara ne a tsakanin su. Wa qala Ibnu Kuwais, Ibnu Kuwais ya ce wajibun alal wilati mushawaratul ulama, wajibi ne akan shugabanni su dinga neman shawarar malamai fi ma la ya'lamuna, cikin abin da ba su sani ba, wa fi ma ashkala alaihim min umurid dini, cikin abin da ya shige musu duhu, amma fa akan al'amuran addini. To a nan yana da kyau ku ji abin da wannan malamin ya faɗa. Malamai a nemi shawarar su cikin al'amuran addini. A fahimci nan da kyau. Bayan da yanzu muke gani kwaɗo a cikin Najeriya, kawai an zo sai a ce ai malamai, kaga malami shine mai magana akan security. Ina ruwanka? Kai ba DSS ba, ba soja ba, ba ɗan sanda ba, me yasa ko ka magana akan security? In wani abu ne ya bayyana, abin da ya bayyana maka yi magana, amma hukuncin ga yanda za a yi wannan ba naka ba ne, ka bar wa wanda suke ahlul fanni su yi magana akai. Yana daga cikin ƙauyanci ƙwarai da gaske kaga komai malami sai ya sa baki akai. In al'amuran addini ne gwamnati ta nema, shikenan ka zo ka zauna. Yanzu kama abin da ya faru kwanan nan, Hajj Commission, ai kun ga an sauke shugabanta, wani malamin izala ne, Abdullahi Pakistan ko Malam Saliu Abdullahi Pakistan. To kun ga yana ɗaya daga cikin kuskurenmu. Malam Abdullahi Saliu Pakistan malami ne na addini. Da tun daga farkon an tashi, in an gwamnati tana da wani ministry na abin da ya shafi addini, sai ta ɗauke shi kama abin da ya shafi koyar da waɗansu abubuwa na addini sai ta sa shi. Amma shi kaman wannan abin da ya shafi aikin hajji, a lokacin ba ana maganan aikin hajji na ta'alimatu na addini ba ne, ana maganan alaƙa ne tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Saudiya. Kaga abu ne da ya shafi foreign affairs. To a lokacin ana buƙatan a samu ɗan boko ne. Kana dinga zuwa ana ɗaukan malamai ana sa su. Su ba malaman nan jikinsu da jini, zuciyarsu tana son duniya yanda kowa yake so. Ko ba gaskiya ba ne? Da haka shi ma idan an sa shi a gurin malami ba lallai ba, shi ma dole zai ɗan yi ya ɗan jawo na abu ya sa aljihunsa. To kuma matsalar in ya jawo wannan abin ya sa aljihunsa, sai a dinga cewa malamin musulunci yayi. Abin ba zai tsaya a kansa ba, sai ya taɓa har musulunci. Sai yasa hikima da aka yi yanzu aka ɗauko wani ɗan boko, tsohon ambasadan Najeriya a Toki, aka sa shi, haka yayi daidai. A nan kuma abu na biyu, kun ga lokacin da aka kama Sheikh Sani Khalifa da sunan wai an ce ana tunanin juyin mulki. Aka zo ‘yan izalan suka dinga fitowa, wasu daga cikinsu, ba dukkansu ba, wasu daga cikinsu suna fitowa suna cewa ai an bashi kuɗi, an bashi 1 biliyan, an bashi 1 biliyan. Da abin da ake zargi miliyan 2 ne, an bashi 1 biliyan. Sai suna ta faɗa, sai suna jin daɗi. To abu in ya samu malami, kar ka dinga dariya, kar ka dinga dariya, kai ma zai iya samun naka waɗancan ɓangaren kuma su yi wa naka dariya. Ana nan ba je ko ina ba, sai gashi shi ma yanzu malam Pakistan da an sauka.
Kuma yana nan EFCC har yanzu tana nan tana bincike a kai. Kaga yadda yan ɗariƙa muna da irin zuciyanku, mu ma sai mu ta fitowa muna cewa kuma gashi an kama kaza, an kama kaza. Amma mu abin da muke kallo ba muna kallon Malam Salihu Pakistan a mazauninsa na wai abin nan ba, a mazauninsa na malami muna kallon institution ɗin malinta. In ya taɓu institution ɗin ne zai taɓu. To haka ake zamantowa da wayo. Kar ka dinga farin cikin abu ya samu wani malami ko ya samu kaza, kai ma ya samu malamin ka. Banda wannan ma kafin ma Malam Sani, Malam Salihu Pakistan, ko a ɓangaren ku yanzu ba a samu waɗanda suka je su ma har bidiyo muna da shi na waɗanda suka karɓe su akan kuɗin makamai da suka ci a EFCC ba? Akwai shi, ko kun mance da wannan? Da bi hira da suka yi na kusan miliyan 500 da aka ba su a gidan Freedom Radio. To shi man Sani Khalifa miliyan 2 ake magana. Ko kuma malaman ku sun ci miliyan 500, kuma bidiyon yana nan sun yi hira da aka ce musu ina kuɗin, suka ce sun yi wa guragu kafa. Aka kuɗin da aka ba irin waɗannan abubuwan in ya samu mutum ba wai abin dariya ba ne. Ka gane, ya samu malamin suwa na kai ma gobe sai ya samu malamin ka. Shikenan sai ya zama na an bar ku kenan, ku ba ku da wayo musulmai, kun rushe kanku da kanku, kuna rushe kowace malamai. Ba haka ake yi ba. Da haka dukkan su muna roƙon Allah, Allah ya musu mafita. Amma dai yana da kyau gwamnati ta dinga sanin a ina za ta sa malamai. Malamai a nemi abin da ya shafi koyar da sallah, tsarki, zakka da sauransu. In malamin ma ana son a sa shi a wajen aikin hajji, a ɗebe su su je su koya wa alhazai yanda ake yin aikin hajji. Amma ba a ɗauki wannan kujeran mai tsogogon kuɗi da yanda malamin da kila bai taɓa ganin miliyan 200 ba a gabansa ya ga cewa kusan biliyan 1000 ya gifta. Ai malam duk yanda kai fiɗa dai jini sai ya fice ka. Kuma ba wai ina tsarkake kowa ba ne, ko mu ne an samu mu yayin da Allah ya kiyaye ko. To Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye. Sannan ya ce a nemi shawarar malamai fi ma ishkala alai min umurid dini. Sannan wa wujuhul jaishi fi ma ya ta'allaqu bil harbi. Aha, kun ji ba? A nemi shawaran sojoji akan abin da ya shafi yaki. Ba malami ake neman shawara ba a gurin. Wa wujuhun nasi fi ma ya ta'allaqu bil masalihi. A nemi shawaran manyan mutane a cikin gari cikin abin da ya dace da maslahar mutane. Yanzu an zo nan gurin angon wuncin nan za a yi, ana so za a sa wuta, za a sa kwalbet, za a kana zuwa cewa mu je mu nemo malam. Malam bai da alaka da wannan. A zo a nemo manya-manya a cikin anguwan su zo su ce ga kaza ga kaza za a yi mana. Sannan wa wujuhul kuttabi wal wuzara'i wal ummali fi ma yata'allaqu bi masalihil biladi wa imaratiha. A nemi manya-manyan marubuta, a nemi manya-manyan ministoci, manya-manyan ma'aikata akan abin da ya shafi maslaha na gari da yadda ake gina gari. Kar a zo ana son a nan za a rushe anguwan nan za a yi gini, kawai sai ka ce a a a a gaskiya a je a nemo shek wani, me alakansa da shi? A je a nemo architect, a nemo injiniya, su ne malamai a wannan gurin. Haka ne, haka al'amura yake. Wa kana yuqalu, mala ya ce an kasance ana cewa ma nadima man istashara, duk wanda yake neman shawara baya nadama. Wa kana yuqalu, ana cewa man a'jaba bi ra'yihi zalla, duk wanda ya ce ni ra'ayina ya ishe ni, yana ganin ya isar masa, ya bata. Abu na uku da ya kawo a ƙasa ya ce waqtalafa ahlut tawili fil ma'na alladhi amara Allahu nabiyahu alayhi salatu wassalam an yushawira fi ashabahu. Malamai sun saba da Allah ya ce wa manzon Allah ka nemi shawaran sahabbanka, wai akan me annabi zai nemi shawara? Faqala da'ifatu, wasu daga cikin malamai suka ce fi makayidil harbi, ka nemi shawaran sahabbai akan shirye-shiryen yaƙi, ya ake yaƙi. Kaga yanzu ba yanda za a zo a ce Najeriya za ta nemi shawaran malamai akan ya za a yaƙi Boko Haram ko ya za a yaƙi bandit. Ta san ma ɓata wa kanta lokaci take, shawaran sojoji za ta nema. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce an ce ya nemi shawaran sahabbai cikin makayidul harbi. Sai sa za ku ga manzo Allah da ya zo lokacin da aka zo za a yi gazwatu Khandaq, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo na farko an sa rijiya, annabi ya ga rijiya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ana kallon rijiyar. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ba manzo Allah shawara ya ce ya Rasulullahi, ina ganin mu tura gaba mu sa rijiyan a bayan mu, su in sun zo ba za su samu ruwan sha ba, mu kuma mun juya za mu sha. Annabi ya ce yayi. Shawara na biyu aka samu Salmanul Farisi ya ce wa manzo Allah daga cikin abin da muke a ƙasan Fashiya, in makiya sun zo mana ba sa cin mu da yaƙi, mukan tona rami. Wannan ramin har yanzu yana Madina, in ka je zaka gan shi, har yanzu mun ziyarci gurin. Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya kai wanda bai kai ba. Zaka ga ramin yana nan, ya ce mu tona, in an tona in ya zama in sun zo da dawakin su, dawaki ba zai iya, doki yana da tsoro. Kun san doki yana da jarumta amma yana da tsoro. Yanzu doki in zai ga wuta da wahala ya shiga maka cikin wuta. Sabanin jaki, shi kuma in ka bashi karayin yana ci kawai tafiya zai iya shiga da kai da shi duk kuɗana. An gane? To shi doki yana da wayo.
Doki in yana da wayo, in ya ga zaka shiga bala'i, shi sai ya gudu, sai ya wurgar da kai ya dawo baya. To sahabbai sun ba manzo Allah wannan shawarwarin. Sannan zaka samu ga irin sa hadisin kilili ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu antum a'lamu bi umuri dunyakum. Sannan annabi an ce nemi shawarar su inda liqa'il aduwi, lokacin da zai ci karo da makiya. Wata ɗiban linufusihim, Allah ya ce haka ne dan ya daɗaɗa musu rai. Sannan wa rif'an li aqdarihim, su ne Allah ya daga darajar su. Yau a ce annabi yana neman shawara ka, takayyal, ka suranta yanzu, takayyal yanzu a ce kai ne kawai, sai Allah ya nuna maka manzo Allah, kai ko a mafarki ne, manzo Allah sai ce ina neman shawarar ka akan kaza, me ka gani? In ka tashi ranan ya zaka ji ka? Ya zaka ji ka a ce maka yau ga ka manzan Allah ne yake neman shawarar ka? Kaga wannan ya babban al'amari ne. Allah ka nuna mana shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'allufan ala dinihim, annabi ya nemi shawarar su ne dan ya rarrashi zuci, dan da wato ya rarrashe su akan addinin su. Wa inna Allah ta'ala qad agnahu an ra'ayihim, amma Allah ya wadatar da shi, baya buƙatar ra'ayinsu, bi wahayi, ta hanyar wahayi. Wa qala Muqatil wa Qatada, Muqatil da Qatada suka ce war Rabi da Rabi'a, kana sadatul arabi idan lam yushawaru fil amri, larabawa idan ba shawarce su akan wani al'amari ba, shaqqa alaihim, haka sai ya sa musu damuwa. Fa amara Allah ta'ala nabiyahu alaihi salam, Allah ya umarci annabinsa alaihi salam an yushawirahum fil amri, ya dinga neman shawarar su akan al'amari. Fa inna dhalika adafu lahum, haka zai zamanto yafi gwada tausayi akan su, wa azhabu li adghanihim, haka zai tafiyar da fushin da yake cikin zuciyarsu, wa adiyabu li nufusihim, zai sa ransu yayi daɗi. Fa idza shawarahum arafu ikramahum lahu, idan annabi ya nemi shawarar su sai su gane annabi ya karrama su. Wasu ma suka ce zalika fi ma lam yati fi wahayu, ya nemi shawara ne akan abin da bai zo masa da wahayi ba. Kaga in wahayi ne ai ba neman shawara, ba neman shawara. An samu daga Hasan al-Basri da Ad-Dahhak sun ce ma amara Allah ta'ala nabiyahu bil mushawarati li hajatin minhu ila ra'yi. Allah bai umarci annabi ya nemi shawarar sahabbai ba wai dan annabi yana buƙatar ra'ayinsu. Wa inna ma arada an yu'allimahum ma fil mushawarati min al-fadl. Annabi yana son ya koya musu cewa a tsakaninsu su dinga neman shawara saboda su ba cikakku ba ne, shi kuma cikakke ne. Wali taktadi bihi ummatuhu min ba'dihi, saboda kuma al'ummarsa su yi koyi da shi bayan sa. Sai sa ma a qira'ar sayyidina Abdullahi bin Abbas da aka zo wajen washarul fil amri, qira'ar Abdullahi bin Abbas sai ya ce wa shawiruhum fi ba'd al amri. Sai wani mawaki yake cewa shawir sadiqaka fil khafiyil mushkili waqbal nasihata nasihim mutafaddili fallahu qad awsa bi zaka nabiyahu fi qawlihi shawirhum wa tawakkal. Wancan ayin ita ya waki. To abu na huɗu a gurguje, al-Imam al-Qurtubi ya ce ya zo cikin Musannaf na Abi Dawud daga Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mustasharu mu'taman, wanda aka nemi shawararsa ya zamanto amintacce. Malamai suna cewa wa sifatul mustashari, sifan wanda zaka nemi shawararsa akan wani abu, in kana fil ahkami, in ya kasance a hukunce hukunce na addini ne, to ya zamanto an yakuna aliman diniyan, ya zamanto malami ne na addini. Wa qalla ma yakunu zalika illa fi aqil. Yace sannan kuma da wahala a sama ka in ba wajen mai hankali ba. Ana so a gwada maka hatta malami. Kun san yan uwa ku ji nan, kun san akwai wanda yake malami ne amma kuma in ya zama na hankalinsa ba cikakke ba ne, kar ka je ka nemi shawararsa. Yanzu misali zaka samu malami amma sai ya ce maka shi baya neman taimako annabi, kaga wannan dabba ne, dabba ne, kar ka nemi shawararsa. Kana bashi amana addinin ka ya barar, ka barar shikenan, ka tafi da kai da shi duk kun fada cikin hawiya. Ka zamanto mutum mai wayo, zaka nemi shawarar mutum akan addini, ka auna ya yake ganin girma. Kun san an ce wata mata ta zo gurin wani malami, sai ta ce malam ina so ka bani fatawa. Sai ya ce mata to kina son in baki fatawa da hadisin manzon Allah ko in baki fatawa da maganan Imam Malik? Sai ta yi shiru. Kaga ga shi malami amma bai da hankali, me neman fatawan ta fi shi hankali. Sai ta ce masa a'a, ina son ka bani fatawa da maganan Imam Malik, saboda shi Imam Malik maganansa ai abin da ya fahimto daga annabi ne zaka gaya min, kai kuma in ka ja min hadisi abin da kai ka fahimta ne zaka gaya min. To na fi amintuwa da Imam Malik akan fahimtar da yawa annabi akan kai. Da haka kaga wannan tafi malamin hankali. To sufan malami ya zaman to mai hankali. Ka sa ko waɗanda yanda annabi ya sifanta su zaka gansu, annabi ya ce gashi a hadisi ya qara'una alqur'ana wala yujawizu hanajirahum, suna karanta qur'ani bai shige makogaran su, yaquluna min qawli khairil bariya, za su yi ta gaya maka sunna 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 sunna, amma manzo Allah ya ce sufahaul ahlami, kuma wawaye ne a tunani. To kar ka nemi malami wawa, Sannan bayan wannan, abu na biyar a gurguje, sifatul mustashar fi umurid duniya an yakuna aqila. Wanda zaka nemi shawararsa akan harkar duniya ya zamanto mai hankali. Mujarraban wadal mustashar, ya zamanto ya jarraba rayuwa. Kaga yanzu ba za ka taba zuwa za ka yi tafiya, misali za ka je Kano, sai ka zo kana neman shawaran wanda bai taba zuwa ko Ningi ba, kaga ya ka bata. Amma ka nemi wanda ya shiga Kano, ya san mashiganta, ya je ya yi kasuwa, ya dawo, to in ya tashi zai baka shawara mai kyau. Suna faɗa wa in babu amrin alaikal tawafa shawar labiban wala tasihi. Sannan kuma manzo Allah yana faɗa yana cewa ma nadima manista shara, duk mai neman shawara cikin al'amarinsa baya nadama. Wala khaba man istakhara, sannan wanda yake yin istikhara cikin al'amuransa baya tabewa. An ƙara samun hadisi daga Sa'ad bin Sa'idi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ma shaqiya qattun abdun bi mashwarati, ba wani bawa wanda ya taba samun tabewa da neman shawara. Wa ma sa'ida bistighna'i ra'ayin, ba taba samun wani kuma ya dace in yaudata da ra'ayinsa ba. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin su suna cewa shawir man jarrabal umura, in zaka nemi shawaran mutum ka nemi wanda jarrabal umura, ya nemi ya jarraba al'amura da yawa. Fa innahu yudika min ra'ayi ma waqa alaihi galiyan wa anta ta'khuzuhu majjana. Domin shi in ya zo zai baka shawara ne wanda wato shi sai da ya sha wahala sannan ya gane abin, kai kuma zai baka wannan abin free. To da haka neman shawara yana da kyau. Sai sa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu bayan rasu wafatin manzo Allah aka zo aka yi sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar a wajen harkan khalifanci sai ya maida al'amarin ya zamanto shura, ya zamanto shura. Sannan duka dai ga malamai yadda suka yi ta kawowa da yadda ake abin nan. Daga ƙarshe abu na shida, mala ya ce wa shura mabniyatun ala ikhtilafil ara'i wal mustashir yanzuru fi zalika al khilaf wa yanzuru aqrabuha ila qawli aqrabuha qawlan ila al kitabi was sunnah. Shi idan mutum zai nemi shawara, ya nemi shawara da nemi ra'ayin da yake ganin yafi kusa da Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya zamanto hakan zai taimake shi zuwa ga shiryuwa zuwa daidai, ba zai yi nadama cikin abin da yake kai ba. Sannan abu na bakwai da Allah ya ce wa manzo Allah fa iza azamta fatawakkal ala Allah, ya Rasulullah, in ka tashi zaka yi abin ka yi tawakkali ga Allah. Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza azama ala amrin an yumdiya fihi, duk abin da yayi yunkurin zai yi, wa ya tawakkal ala Allah, ce ya tawakkali ga Allah, ya dogara ga Allah. Aka Allah ja mana na in yansu.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
In yansurkum fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zal ladhi yansurkum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa sahabban Annabi in yansurkumullahu, idan Allah ya taimake ku fa, Allah ya zama shine mai taimakon ku, fala ghaliba lakum, ba wanda ya isa ya rinjaye akan ku. Wa in yakhzulkum, in kuma Allah ya tabar da ku, faman zallazi yansurkum min ba'di, to bayan Allah waye zai iya taimakon ku? Wannan ba kansa ba annabi ba, har mu ma duk wanda Allah ya taimake shi zaka ga yana sama, ba mai iya tabar da shi. Wanda Allah ya tabar da shi kuma ba wanda zai iya daga shi. Allah ya ce daga cikin sifan mu'minai wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, dukkan mu'minai zaka ga suna dogaro ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma kana lin nabi
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يات بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa ma kana lin nabiyyin an yughaltu, wannan qira'at tafi, duk da dai wancan din ma akwai ta, amma dai wannan qira'ar mu ta fi kwanta mana. Wa ma kana lin nabiyyin an yughal wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. A wancan qira'an wa ma kana lin nabiyyin ay yaghulla. To a nan dalilin wannan ayan, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai su tsaya akan dutsen nan, da suka ga kaman akwai an fara samun nasara a yaƙi ga ganima, sai suka yi tunanin karfa a zo a samu ganima a raba da mu, annabi ya raba ganiman mu muna kan dutse. Wannan abin sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da faɗin sa wa ma kana linabiyyin, ai Ba halin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam an ya gulla a wannan kira'a ya zamanto yayi ha'inci. Annabi baya ha'inci. Ballantana ku ce in ya zo raba ganiman nan zai raba ba tare da ku ba a cakin ku. Domin wa man yaglul, duk wanda ya ha'inci, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ha'incin nan ya ɗoro shi a kansa yi dakon sa ranar kiyama. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan ranar kiyama kowace rai za a saka mata da abin da ta yi, ba wace rai da za a zalunce ta. To kaga wannan a kira'an an ya gulla yayi ha'inci, akwai kuma kira'an an yughal, a ha'ince shi. To kaga wannan shi yafi. Wa ma kana li nabiyyin an yughalla, bai kamata annabi a ha'ince shi ba, wasu su ɗauki wani abu a wajen yaƙi su ɓoye. Wasu malamai suka ce wannan ayat ta sauka ne lokacin yaƙin Badar da ya zamana an samu wasu sun ɗauki wata katifa. Akwai wata katifa da aka samu a wajen yaƙin, sai ya zamana an neme ta an rasa. Wasu daga cikin sahabbai sai suke cewa ai suna tsammanin manzo Allah ne ya ɗauka ko yana da buƙata, amma ba wai sun yi da niyan wai ya ɗauka wai da niyya, suka ce watakila ya gani yana so zai iya ɗauka. To sai Allah yake gaya musu wa ma kana li nabiyyin ay yagulla, annabi ba zai taɓa yin ha'inci ba. Eh, kuma wa man yaglul, duk wanda ya ha'inci ya ɗauke wannan katifan, ya tibi ma ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ɗauka ranar kiyama yana dakonsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowace rai za a saka mata da abin da duk ta tsorurta a nan duniya, wa hum la yuzlamuna, ba wanda za a zalunce shi a filin tashin kiyama. To wannan daga ciki a gurguje hadisi ɗaya ko biyu da za mu karanta da mu rufe da shi. Akwai alghalul. In an ce alghalul shine mutum ya ɗauki abu babu haƙi. Manzon Allah a hadisai da dama ya tsoratar, akwai hadisan da yake gaya wa sahabbansa, duk wanda ya ɗauki wani abu ranar kiyama, raƙumi ne ko dabba ne ko, manzon Allah ya ce zai zo da shi ba ruwana, zai kira ni kuma ba zan taimake shi ba. Da aka yi uwa ha'inci bai da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Umar Ibn al-Khattab, Sayyidina Umar yana cewa lamma kana yawm Khaybar aqbala nafarun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sahabbai sai suka zo wajen manzo Allah, fa qalu, sai suka ce wa manzo Allah, fulanun shahidun wa fulanun shahidun, wana yayi shahada annabi, wana ma yayi shahada, hatta atau ala rajulin, har sai da suka zo kan sunan wani mutum, fa qalu fulanun shahidun, suka ce wana yayi shahada. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce kalla, ko da wasa bai yi shahada ba. Inni ra'aituhu fin nari fi burdatin ghallaha aw iba'atin. Manzo Allah ya ce na gan shi a cikin wutan jahannama saboda wani bargo da ya ɗauka wanda ba a raba ganima ba, ya ɗauka ba tare da izini ba. Manzo Allah ya ce yana wuta. Sai manzo Allah ya ce ya ibn al-Khattab, ya dan Khattab, iza fanadi fin nasi, je kai kira cikin mutane, innahu la yadkhulul jannata illa al-mu'min, ka gaya musu ba mai shiga aljanna sai mu'mini. Sayyidina Umar ya ce fa kharajtu fanadaitu annahu innahu la yadkhulul jannata illa almu'min. Na fita na yi kira na ce ba wanda zai shiga aljanna sai mumini. Haka Muslim ma ya rawaito wannan hadisin. Akwai hadisi na Sumra ibn Jundub yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza ganima ganimatan, idan an samu ganima a wajen yaki, amara Bilalan, annabi sai ya umarci Bilalu, fa yunadi fin nasi, ya shiga yayi shela a cikin mutane, yayi kira, fa yaji'una bi ghanaimihim, kowa ya kawo ganiman da ya samu, fa yukammisahu, manzo Allah sai ya raba abin gida biyar, wa yuqassimahu, ya raba shi. Kun san dama kamar yadda za mu zo mu gani cikin suratul Anfal, in an samu ganima ana raba shi gida biyar, ɗaya bisa biyar na Allah da manzon Allah ne. Haka abin yake. To annabi ya raba sai ya ce Bilal ya kira. To fa ja'a rajulun, ana cikin haka sai wani mutum ya zo yauman wata rana ba'dan nida'i, bayan sayyidina Bilal ya gama shela, ya gama bai zo ba. Daga baya sai mutumin ya zo bi zimamin min sha'irin, ya kawo wani dan buhu haka, dan ƙaramin abu kaman akwai alkama a cikin sa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce haza kana mimma asabna min al-ghanimati, ai wannan yana daga cikin abin da muka samu lokacin ganima. Fa qala, sai ya ce, annabi ya ce masa asami ita Bilalan yunadi, ka ji Bilalu lokacin da Bilalu yake kira yake cewa a kawo wannan abin salasan hasso uku? Kala, sai mutumin ya ce na'am, eh wallahi na ji. Kala na'am, ya ce na ji. Kala, sai manzo Allah ya ce to ma mana aka anta ji'a, me ya hana ka ka zo ka ɗauko shi ka kawo? Fata zara ilaihi, mutumin sai ya ba da uzuri ya ce annabi wallahi dai wani abu ne dai ya dan shige min kaza kaza. Fa kala, manzo Allah sai ya ce kalla, ya ce to ba zan karɓa ba, anta taji'u bihi yawmal qiyamati falan aqbalahu minka, ka ɗauka ka tafi da shi ranan kiyama zaka zo da shi. Kun ga wannan ai babban bala'i.
To don haka yan uwa, yana da kyau batun gululi da ake yi, kar mutum ya zama yana taba abin da ba nashi ba, bai shafi wajen yaƙi ba kawai. Duk abin da ka san in ba naka ba ne, to ka yi haƙuri ka kawar da kai akai, ayi haƙuri. Duk wannan abubuwan da kuke ganin yana faruwa a yau a ƙasar nan na wannan bala'in da ake ciki, kaga ana kama mutane ana yin tike da su a kaman awaki, ana karɓan fansa, ana sata, ana duk shine hululin ne. Zuciya ta rantsi sai ta karɓi abin da ba haƙƙinta ba. Shi kuma in Allah ya azabta ka da alƙana'atu, to ka samu kanzun la yafna. Wadatar zuci shine taskar da bata karewa. Kullum mutum mu dinga roƙa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu abin da muke gani, in ma mun gani a hannun wasu, ka roƙi Allah ya baka. Wani mawaki yana cewa: wala takun hasidan shaksan ala ni'amin, salil ilaha allazi adahu yudika. Kar ka zamanto mai hasada da sa ido akan ni'imar da Allah ya yi wa wani. Salil ilaha allazi adahu, roƙi Allah da ya bashi, baya bacci, yudika, kai ma zai baka. Taskar Allah ba ta karewa. Kawai abin da Allah yake jira ka roƙa. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i iza da'an falyastajibu wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Da haka in ka zo kana roƙon Allah akan abu, duk abin da kake sa rai, taskar Allah ta fi ƙarfin yadda kake tunani. Ubangiji yana cewa: law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasalani kullu wahidin mas'alatahu fa adaituhu ma naqasa zalika mimma indi shay. Da a ce farkon ku da ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun, kowa zai tsaya ya ce Allah kaza nake so, iya burinka. In an ce maka yanzu me zaka roƙa, ka san adam da buri, to Allah dai ya fara bani na Dangote so mun taɓi misali. Kowa ya faɗa haka. Ko ka ce a baka ni Elon Musk so mun taɓi, wanda duk duniya babu irin sai yanzu a kuɗi. Allah ya ce kowa ya faɗa, ka hararo duk abin da yake zuciyarka, in ka roƙa ya baka. Allah ya ce inda zan baku da ku da aljanu, wannan abin bai rage komai akan abin da nake da shi ba, bai wuce kaman allura ne ka ɗauke ta ka sa ta a cikin teku ka cire ba. Taskar Allah tana da yawa, mu ta neman Allah ya ba mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya cire idan mu daga kan abin hannun bayinsa, ya wadatar da mu da shi. Albarka annabi, Allah ya wadatar da mu da shi. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa abin da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure Allah ya yafi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.